Cikin ranaku da yawa da muka shaida, muka gani, muka halatta, Garkuwa ya tallafa ma bayin Allah.
Wannan tallafi da aka bani, na gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi, Allah kuma ƙara mai ƙarfin gwiwa, Allah tsare shi daga sharrin masharranta.
An yi bikin buɗe katafaren ginin cibiyar koyon sana'o'i tare da ƙaddamar da shirin ba da horo na koyon sana'o'i na kwanaki 3 tare da tallafin kuɗi a ƙaramar hukumar Kusada, a bisa ƙoƙarinsa na gina ƙasa da kuma al'umma na majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada da Yanga, Honorable Abubakar Yahaya Kusada, shi ne asasa tare da gina katafaren ginin cibiyar koyon sana'o'i, Skills Acquisition Center, wanda aka sanya ma sunan marigayi Alhaji Audu Idris Kusada Skills Acquisition Center, wadda take ɗauke da azuzuwan karatu guda uku da wajen kewayawa na zamani. A ranar Laraba 8 ga watan 12 shekara ta 2021 aka bikin buɗe cibiyar tare da ƙaddamar da shirin ba da horo na kwanaki 3 na yadda za a koyi sana'a da kuma ba da tallafin kuɗi naira 10,000 ga mata 75 wanda aka koya masu sana'o'in, haɗi da tallafin baburan hawa guda 17. Shirin bayar da horon na kwanaki 3 da hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa NDE reshen jihar Katsina ta shirya shi kuma ta gudanar da shi. Da yake jawabin maraba, shugaban hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa reshen jihar Katsina, Alhaji Sa'adu Iya Yarima, ya yaba da ƙoƙarin ɗan majalisar, wanda ya bayyana shi a matsayin ɗan majalisa na farko a faɗin Najeriya wanda ya gina irin wannan cibiyar ta bayar da horo. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu tare da nuna jin daɗinsu na wannan abin alheri da wakilin nasu yake yi musu. Daga ciki akwai mai ɗakin ɗan majalisar, Hajiya Maryam Abubakar Yahaya Kusada, sai shugabar mata ta jam'iyyar APC, Hajiya Jamila Salman, da dai sauransu.
Jajirtaccen namiji, katafila, sarkin aiki, yana miƙa saƙon gaisuwa ta a gare shi da kuma addu'a Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa na taimakon al'umma, saboda kowa ya sani a ƙaramar hukumar Kusada, Kankiya da Ingawa, mutum ne mai jajircewa akan komai don ya ga ci gaban matasa, iyayenmu da kuma mata. Muna mashi addu'a Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya tsare shi gaban shi da bayan shi, a cikin baccin shi da kuma farkawan shi.
Na ji daɗi, na yi farin ciki da na ga yadda aka baibaye mata da abubuwan arziki. Dukkan wata mace na shigo nan wurin, duk in ka kalli fuskokinsu cikin farin ciki suke, wanda alhamdulillahi na ji daɗin wannan abu sosai ƙwarai. Kuma ina ƙara yaba mawa shi ɗan majalisa wanda yake wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, wato Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada.
Shi ma nashi jawabin, ɗan majalisar tarayya wanda ya samu wakilcin Honorable Bala Sani Yahaya, wanda shi ma ya samu wakilcin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura, Honorable Mudassir Mati, ya ce al'ummar Kankiya, Kusada da Yanga su ƙara gode ma Allah wanda ya ba su haziƙi kuma jajirtaccen wakili.
Idan ba manta ba, kwanaki mun raba irin wannan kayayyakin alheri, kuma ya ce yau ma a sake dawowa a raba don ganin al'umma, matasa da mata sun samu abin yi. Tsakanin da Allah, ƙaramar kuma Kusada yau mun kafa tarihi, saboda a yau ga ma tsaye a gaban wannan gini, wanda gini ne wanda ake tunawa da shugabanmu marigayi Alhaji Audu Idris Kusada. Muna fatan Allah gafarta mishi, Allah ya fi kurakuran shi, shi kuma da ya asasa wannan aiki, Allah ya saka mishi da alheri.
Ya ƙara da cewa babu abin da za su yi ma ɗan majalisar sai godiya, ganin ya ɗauki gina ƙasa da al'umma a gaban shi. Ko kwana 10 ba yi ba sai da aka zo nan a ƙaramar hukumar Kusada domin bayar da tallafin kayayyaki daga ɗan majalisar. Saboda haka godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga cikin wanda suka halarci bikin akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Gali Garba, sai shugaban sashen kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Kusada, da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kusada, sai tsohon kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya, da Honorable Mansur Usman Murnai, sai mata da maza da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.